Have you ever been told money doesn't grow on trees, and it will take a lifetime of work to meet your dreams and goals? Well, we at HBCU Crypto intend on doing exactly that. Growing our wealth through the HBCU ecosystem, building through participation of earning the HBCU coin and then moving to the blockchain community as a respected
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan uwa, barka da zuwa wannan channel din tamu ta Bin Malik Crypto and Tech. A yau za mu nuna muku yadda ku je ku fara mining da wani babban application da ake cewa HBCU, wanda za mu ajiye muku link ɗin mu a cikin Telegram na wannan application, ko kuma ku shiga cikin Play Store kai tsaye ku rubuta HBCU Crypto, za ku ga wannan link, wannan application. To kai tsaye bari mu tafi mu zuwa inda link ɗin mu yake, wanda kuke gani haka. Ni ga link ɗin mu nan a cikin Facebook. Da zarar ka zo, za mu ajiye muku irin wannan link ɗin a cikin description, sannan kuma za mu iya ajiye muku shi baya ga description a cikin wannan ɗin Telegram channel ɗinmu. To da zarar ka shiga kai tsaye zai kawo ka kamar yadda kuke gani, zai kawo ka cikin wannan cikin Trust Wallet kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi nan kimanin kwata-kwata ma mutum 10,000 ne suka fara amfani da shi tanke, wanda kuma wannan application gaskiya mai kyau ne kamar yadda kuka gani. Sai ka taɓa wannan installing, kai installing ɗinsa. To da zarar ka yi installing ɗinsa, gashi nan haka yana buɗewa, za ka gani yana buɗewa. To yana gama sai ka shiga open ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kuma shi wannan application ainihin sa na Black American su ne suka fara ƙirƙirar sa, wanda suna so su yi amfani da shi ne wajen magance irin abin da aka yi musu a baya na slave trading, yadda aka dinga kwasar baƙaƙe ana kai su Turai, ana America ana siya. Shi ne yake yasa suke so su yi wannan application domin su taimaka wa jikokin waɗanda abin ya same su, wato Black American ɗin da wannan slave trading ɗin ya same su, su taimaka musu da kuma ma baƙi a ko ina gida, sannan kuma ma da zaman lafiya na duniya. To kai tsaye gashi nan sun ba da option guda guda huɗu wanda zaka iya buɗe wannan mining, ka fara mining da shi. To kai tsaye mu za mu shiga da Google. In ka shiga da Google, wato zaka zaɓi Gmail account ɗinka da kake so ka buɗe da shi a nan. To gashi nan idan muka shiga, bari mu ɗauki ɗaya daga cikin Gmail ɗin mu buɗe da shi. Bari mu ɗauki wannan mu buɗe da shi. Bari mu ɗauki wannan. Gashi nan da zarar ka shiga kamar haka, to abin da zai fara nuno ma a nan shine zai sa maka sunan da kake amfani da shi a da wannan Gmail ɗin. To sannan kuma sai ka zo nan ka saka invitation code. Gashi nan. To wannan shine invitation code ɗin da zaka saka. Mu ma za mu ajiye muku shi a cikin Telegram channel ɗin mu, sannan kuma da description. Gashi nan kana zuwa sai ka zaɓi nationality, sai ka nemo Najeriya. In kuma dan wata ƙasar ne sai ka nemo ƙasar ka. Gashi nan. To a nan wajen suna so su tabbatar da cewa are you HBCU alumni, wato tsofaffin ɗalibai ne na wasu wata makaranta, wanda har makaranta akwai akan wannan program ɗin. Akwai wata makaranta da take a America. To tsofaffin in kai kusan wannan makarantar baƙaƙe ne ainihin suka assasa ta. To in kai tsofaffin tsohon ɗalibin wannan makarantar ne sai ka saka yes. Idan kuma ba tsoho, idan kuma kai baka yi makarantar ba, sai ka saka no. To mu za mu saka no. Sannan kuma sai ne suke cewa kana supporting din social economic liberty, wato samun yanci na tattalin arziki sannan kuma da adalci ga dukkanin ɗan adam, sai ka sa yes. Gashi nan. To sai ka taɓa proceed kamar yadda kuke gani a nan wajen. Da zarar ka taɓa proceed, to abin da zai nuno ma gashi nan nan wajen zai nuno maka nan. To abin da za ka yi shine sai ka taɓa start ɗin nan. Kana taɓa start ɗin nan za ka ga ya fara mining gashi nan. Kuma idan ba kuma da a kwanakin baya sati ɗaya da suka wuce da suna ba da guda biyu ne fa, kamar yanzu nan kun ga ya koma 1.9. To duk sabon mining idan ya shigo dama haka yake, wayanda suka fara da wuri su ne suke samun su ci gajiyarsa. Yanzu kun ga ya koma sun rage 0.1 a jiki. Saboda haka kai ƙoƙari ka fara mining ɗinsa. Yanzu gashi nan, nan duk wani bayanan mutum a nan zai gan shi. Idan kana da team a nan, duk wanda ka gayyata a nan za ka gani. Sannan kuma za ka iya nan security cycle, idan suka buɗe ma nan za ka zo ka yi security cycle kamar yadda ake yi a Spy da B network da shauransu. Sannan kuma a nan wajen shine dukkanin wani bayanan ka. Sannan kuma nan za ka yi verify ɗin Facebook ɗinka da shauransu da Apple da kuma phone verify. Sannan kuma ga white paper ɗin. Kuma gaskiya wannan coin ɗin sun ƙirƙire shi gaskiya da kyakkyawan manufa, kuma gaskiya yana da program mai kyau. Dan uwa, idan baka fara ba, gaskiya kai ƙoƙari ka fara wannan mining din, domin da satin da ya wuce mutum 5,000 ne, yanzu kuma haka mutum 10,000 sun fara mining a wannan. Sannan kuma gashi nan nan white paper ɗinsa kamar yadda kuke gani, duk wani bayanai da yake ƙunshi akan wannan program ɗin nan, duk wani any information biya this program yana nan, yana cikin nan white paper ɗinsa. Za ku gani da har ma total supply ɗin da yake na wannan coin ɗin duk akwai a ciki, da kuma makasudin da yasa aka kirkire shi duk za ku gani a ciki. To kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma za mu ajiye muku link a description da kuma invitation code a cikin Telegram channel ɗinmu da kuma description. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sannan kuma a ƙarshe na mance, nan ga nan wajen inda zaka taɓa invitation code. Idan zaka yi gayyace wani mutum, to a nan wajen zaka zo kai inviting ɗinsa. Idan to contact ne gashi nan, kuma in share zaka yi ta Telegram Xender, Facebook da dukkanin wani social chat da ake yi, ta nan zaka tura. Sannan kuma nan wannan kuma zaka iya yin copy ɗinsa, shine invitation code ɗinka.